Ina kiran mai girma gwamna, dan Allah, kamar yadda ya zo public ya faɗi cewa ga abin da hukumar Hizba suke yi ba daidai ba, don Allah ya fito ya ba Malam Aminu Daurawa haƙuri a gwamnatance. A matsayin shi na ɗan adam aziji ne, zai iya yin kuskure. Duniya tabbatar cewa ya ba shi haƙuri. Sannan ina kiran Malam Aminu Ibrahim Daurawa, idan har aka bi ka'ida yadda ake yi na ba da haƙuri, don girman Allah wannan resigning da ya yi haƙuri ya dawo. A matsayin shi na malami wanda malamai magada annabawa, wanda kullum kuke gaya mana kabli da ba'adi, kuke gaya mana babu wani abu wanda Allah ya fi so, babu wani abu da manzon Allah halin shi fi kyau shine haƙuri da kyawawan ɗabi'u. Ya yi haƙuri, kai ya duba komai, ya duba addinin musulunci, ya duba ɗimbin ilimin da Allah ya bashi wanda yake kan shi, wanda mutane suke amfana da shi, ya duba darajar wannan hukuma, ya duba abin da ke faruwa a Kano, ya dawo kan wannan kujera ya ci gaba daga inda ya tsaya. Kuma a matsayina wanda a halin da nake ciki a yanzu, saboda sanin darajar ilimin da Allah ya ba wannan bawa ma shak Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wallahi in dai aka bi duk ka'idan da za a bi na bashi haƙuri, ya ƙin haƙura da irin amfana da muke da ilimin shi da yaɗa ilimi da yake, in dai bai haƙura ba, ina daga cikin wanda zan jagorance zuwa kotu mu ƙalubalance shi dalilin da yasa ba zai dawo ci gaba da abin da yake na alheri ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina tafi da magana ne nasiya da jawo hankali ga mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a matsayin abin da ya faru tsakanin shi da Shak Malam Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban hukumar Hizba ta jihar Kano. A tsakani da Allah, ni masoyin Abba gida-gida ne. Ina baƙin ciki in ji an faɗa wata illa ko matsalan Abba gida-gida. Ba don komai ba saboda al'umman Kano yadda suke son shi. Domin mu addininmu da al'adarmu ya nuna mana cewa duk shugaban da kaga al'umma na son shi, ana mishi kyakkyawan zato, mutum ne na gari, mutumin kirki. To alal haƙiƙa duk abin da Abba gida-gida ya a Kano ban taɓa jin haushin shi ba, ban kuma taɓa ganin yayi ba. Amma tsakani da Allah, abin da ya shafi wannan abu da ya faru na Malam Aminu Ibrahim Daurawa, gaskiya na ji zafi. Duba da akwai wani abu a turance da ake cewa paperwork, ma'ana idan tsakanin ma'aikaci da na sama da na ƙasa, ko tsakanin ma'aikata, tsakanin wannan ministry da wannan ministry, ko tsakanin department da unit, idan ana so a isar da wani sako, takarda ake rubutawa a kai, sai kuma a kira mutane, in korafi ake da shi, in shawara ne ake da shi, sai a ji na bakin mutane a yi wannan abu. To shi ya kamata a ce gwamna Kabir Abba Kabir Yusuf ya yi ma Malam Shak Malam Aminu Ibrahim Daurawa tsakanin shi a gwamnatance, a matsayin shi wanda yake ƙarƙashin shi, wanda hukumar Hizba tana ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano ne. Idan aka ga ta yi kuskure ko ta yi ba daidai ba, sai a kira, sai a jawo hankali tun da doka ta kafa ta, a ce gu kaza kun saba ma ka'ida, kun saba ma doka, ya kamata ga abin da za ku yi. Su kuma wa'annan hukuma wajibin su ne, umarni ne, dole su je su gyara wannan abu. Amma a bisa yanda aka yi in public, a fito a faɗa wani kalma daban, kamar ana discouraging ɗin wannan hukuma ne, kuma ganin yadda take yi, wanda ko ba ka ma Allah ko ba a jihar Kano kake ba, ka san wannan hukuma tana iya bakin ƙoƙarinta ganin gyaran halin ɗabi'un mutane da gyara baɗala da ake yi a jihar Kano. Kuma mu da muke wajen Kano, tsakanin da Allah muna jinjina mu wannan malami irin ƙoƙarin da yake yi, muna mishi addu'a Allah ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa ya yi abin da ya fi na yanzu. Sannan kuma ina kira ga Abba gida-gida a matsayin shi na gwamna wanda ya tausa, a matsayin shi na gwamnan jihar Kano, ina kira, ina ɗan dakata, ina kiran mai girma gwamna, dan Allah, kamar yadda ya zo public ya faɗi cewa ga abin da hukumar Hizba suke yi ba daidai ba, don Allah ya fito ya ba Malam Aminu Daurawa haƙuri a gwamnatance. A matsayin shi na ɗan adam aziji ne, zai iya yin kuskure. Duniya tabbatar cewa ya ba shi haƙuri. Sannan ina kiran Malam Aminu Ibrahim Daurawa, idan har aka bi ka'ida yadda ake yi na ba da haƙuri, don girman Allah wannan resigning da ya yi haƙuri ya dawo.
A matsayin shi na malami wanda malamai magada annabawa, wanda kullum kuke gaya mana kabli da ba'di, kuke gaya mana babu wani abu wanda Allah ya fi so, babu wani abu da manzon Allah halin shi fi kyau shine haƙuri da kyawawan ɗabi'u. Ya yi haƙuri kai ya duba komai, ya duba addinin musulunci, ya duba ɗimbin ilimin da Allah ya bashi wanda yake kan shi, wanda mutane suke amfana da shi, ya duba darajar wannan hukuma, ya duba abin da ke faruwa a Kano, ya dawo kan wannan kujera ya ci gaba daga inda ya tsaya. Kuma a matsayina wanda a halin da nake ciki a yanzu, saboda sanin darajar ilimin da Allah ya ba wannan bawa ma shak Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wallahi in dai aka bi duk ka'idan da za a bi na bashi haƙuri ya ƙin haƙura da irin amfana da muke da ilimin shi da yaɗa ilimi da yake, in dai bai haƙura ba, ina daga cikin wanda zan jagorance zuwa kotu mu ƙalubalance shi dalilin da yasa ba zai dawo ya ci gaba da abin da yake na alheri ba. Sannan kuma ina kira da Abba Gida Gida, wallahi wallahi in bai sani ba, mutana umman Kano suke da garanti a matsayin shi adalin shugaba ne wanda ya sa mutanen jihar Kano suka fito suka zaɓe shi. Maganan Murja, Murja ta taimake shi a siyasance, to shi ma ya taimake ta a siyasance. In kyauta zai mata ya mata, amma maganar laifi, in ta laifi ya cire hannun shi, ya cire idon shi, ya cire kunnin shi, ya bar doka ta yi aiki a kan shi. Domin akan Murja zai iya samun matsala a wannan kujera da Allah ya bashi, saboda yana da masoya, ɗimbin masoyan shi kuma suna ƙaunar shi. Kuma idan suka dawo rakiyan shi, tunani wani tunani ya zo ya gifta a cikin zuciyarsu saɓanin kyakkyawan zato da suke mishi, to billahi lazi zai iya samun saɓani, zai iya samun matsala. Muna jawo hankalin shi ya ta sabganta, ya mata alherin da zai mata a siyasance a matsayin wadda ta taimake shi a siyasa kuma take son shi. Amma in ta yi ba daidai ba, ya bar hukuma, ya bar addinin musulunci, ya bar musulmai, ya bar kotun musulunci, ya bar hukumar Hisba ta yi mata hukuncin da ya dace, don babu wanda ya fi ƙarfin doka. Idan aka kai matakin da za a ce wani ya fi ƙarfin doka don kana son shi ko don jam'iyyar ku ɗaya, to wa iyazu billahi an shiga wani yanayi wanda ba ma fata mu ɗaure a cikin irin wannan yanayi na rayuwa. Sannan kuma ina kira da gwamnonin Arewa, saboda jajircewar Shak Malam Aminu Ibrahim Daurawa, biya ma tashi a matsayin shi na shugaban hukumar Hisba na jihar Kano, su roƙan mishi don Allah mai girma shugaban ƙasa ya bashi shugaban hukumar Hisba ta Arewa gaba ɗaya. Domin tsakanin da Allah, Shak Malam Aminu Daura yana da cikin shugabannin da ya kamata a ba su shugabanci, don mutum ne mai ilimi wanda ko mutane suke amfana da ilimin shi, baya gajiya wajen yada ilimi, baya gajiya wajen hidiman addini, kuma ko ina ya fito, ina zai je addini, ina zai dawo addini. Sannan Allah ya rufa mishi asiri ko bai da tsoro. Irin mutanen da ya kamata a ba su shugabanci kenan. Muna fata jama'ar Kano ku kwantar da hankalinku, addu'an da kuke mu gwamna ku ci gaba da mishi, fatan alheri da kuke mishi ku ci gaba da mishi. Sannan ina ganin mutane da yawa a social media suna cewa su ba su ga laifin Abba ba. Ni a wajena, a matsayin shi na shugaba, ba a yadda shugaba ya hau teburi duk abin da ya ga dama ya fito a bakin shi ya faɗa ba. Ballantana wannan hukuma tana ƙarƙashin shi ne. Sannan Malam Aminu yana mishi aiki ne, yana ba addinin musulunci aiki, kuma bai fi ƙarfin kuskure ba ko bai wuce kuskure ba. Idan ya kuskure ba a cikin mutane za a fito a faɗa a ce wannan hukuma ta yi kuskure ba. A'a, a kira shi ne personal, ko a rubuce ko ido da ido, a gaya mishi kuskuren shi ya gyara. In bai gyara ba, ba lalai ne a ci gaba tafiya da shi ba. Akwai wasu wanda za su iya, sai a sa wasu su ci gaba, domin kafin shi akwai wasu, to ko ba shi kuma akwai wasu wanda za su zo. To in mutum ya kuskure sai a gaya mishi kuskuren shi. Amma haka kawai a fito duniya a ce wane yana da matsala kaza, yana da damuwa kaza, ko hukuma kaza tana da matsala da kaza, kama ana dakushe ƙarfin wannan hukuma ne. Dama akwai ɓata gari wanda ba sa son wannan hukuma, akwai siyasa a ciki, akwai meye wanda suna jiran irin wannan dama ne su yi abin da suka ga dama, su yi ma wannan hukuma izgilanci. Muna fata Allah ya ba Kano zaman lafiya, ya kama Kano ci gaban arziki, ya kama Najeriya ci gaban arziki, ya kawo ma hukumar Najeriya hikima da basira na yadda za su kama al'umma, yadda za su samu ci gaba da yalwa a cikin Najeriya.
Amma ana gani kamar wannan kira ko kuma wannan ɗan jan hankali da shi gwamnan Kano ya yi wa hukumar Hisba ba yayi ne kai tsaye da shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa ba. A'a, yayi ne a wani salo na gyara kayanka, wanda duba da shi'unai da suke shige masa gaba bai samu lokaci ya tattauna magana tun a baya ba, sai a wannan karan da aka zo kan gaba yana tattaunawa da malaman jihar Kano. Shin baka gani ya cewa malamin ne ya ɗauka da zafi har yayi wannan furci na cewar ya aje mukaminsa a wannan karan?
A Malam Abdulrahman, a matsayin shi na gwamna, gwamna fa ba wasa ba.
Maganar shi yanzu tari in ya tari akwai wanda za su fassara tarin nan manufa iri-iri, kuma ba wanda bai san yanayin da Murja take ciki ba, ba wanda bai san yanayin abin da ke ciki ba, wanda bai san zargin da ake wa gwamnatin Kano da alakan shi da Murja ba, ba wanda ko bai san irin matakan da aka ɗauka a Kano a kanta na labtar da ita ba, ba wanda bai sani ba. To hasali ya kamata ya nesanta kanshi ne ma da maganar kwata-kwata abin da ya shafi Hizba da abin da ya shafi Murja, ya nesanta kanshi. Wannan magana bai daidai ba a matsayin shi na shugaba. Duk shugaba ana jiran ya ce ƙirs ne sai a ƙara, wanda duk mai hankali, mai basira, mai ilimi, ko mai girma gwamna ya fito ya ce da Malam Aminu Ibrahim Daurawa yake ko bai ce ba, ai hukumar Hizba an ce ana haɗa mata da maza a moto ɗaya a kwashe su a tarkata su, wata hukuma ne take wannan a jihar Kano? Ko Abba ya fito ko mai girma gwamna ya fito ya ce da Daura yake ko ba da Daura yake ba, da wa yake? Shi kuma a matsayin shi na shugaban wannan hukuma yana ganin cewa da ya ci gaba da mutuncin shi a matsayin shi na mai ilimi, ana faɗin cewa ana baɗala, a shi da yake hana baɗalan, sannan kuma ma'aikatan shi ne take yin baɗala, to me ya zai zauna a kujera? Kaga wannan abin da ya yi daidai, ya nuna cewa shi shugaba ne na gari, ya nuna cewa yana da fushi, ya nuna cewa yana da ilimi. Duk titin da za a kawo muku a jihar Kano, duk abincin da za a kawo muku a jihar Kano, idan har wani abu zai zo ya taɓa al'adan ku ko ya taɓa addinin ku, to ni ina ganin koma baya ne. Amma idan kuka tsaya tsaya kuka jajirce akan abin da ya shafi addinin ku da al'adan ku, komai ya gyaru, al'adun yara da tarbiyyar yara da komai ya daidai, to komai na albarka na arziki zai ɗaure daga inda aka tsaya. Tsakani da Allah ina kira sosai da jawo hankali da mai girma gwamna a matsayina na masoyin shi cewa ya yi iya yanda zai yi ya jawo hankalin Shak Malam Aminu Ibrahim Daurawa a bashi haƙuri a wannan hukuma da ya ci gaba da matsayin mukamin shi. Sannan ina kira ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi haƙuri a matsayin shi na malami wanda kowane lokaci ke koyar da mu, yake gaya mana ga mahimmancin haƙuri, ga kuma yadda gwagwarmayar shugabanci yake. Saboda haka ya dawo ya zauna a kujerar shi kuma ya ci gaba daga inda ya tsaya. Kuma ina ƙara jaddadawa Malam Aminu Ibrahim Daurawa, idan har Abba Gida Gida ya bi ka ya baka haƙuri ko ya naɗa kwamiti aka baka haƙuri, duk ka'idan da ya kamata na ba da haƙuri aka bi aka baka kaki, wallahi ni zan jagoranta, zan tafi kotu zan karanka a matsayinka wanda kana da ilimi kuma kai kake koyar da mu, a gunka muke shan ilimi, kake gaya mana abin da ya dace kuma an bi hanyar da ya dace, ka ki yadda, sai mu ji ka gaya mana dalilai a kotu cewa ga hujjojinka, ga dalilinka da yasa ka ki karɓa. Idan wanda za mu iya gamsuwa ne mu gamsu, wanda ba za mu gamsu ba daga wannan kotun ma za mu ɗaukaka ƙara ne, mu ɗaukaka zuwa duk inda ya kamata domin ka dawo ka ci gaba daga inda ka tsaya.
Wai a matsayin ku na waɗanda kuke ka wajen jihar Kano kuma masu iya magana akan abin da ke faruwa yau da gobe, me kuke gani takamaimai an yi da ya saba wa shi Malam Ibrahim Daurawa da har ya kai ya ɗau wannan mataki?
Eh, abin da aka yi wanda ya saba ma Malam Aminu Ibrahim Daurawa kamar tsinkawa ne da tsinka shi da tsinka ita hukumar Hizba da kuma aikin da take yi. Domin ba wanda bai san abin da take yi ba, domin ana karya mata gwiwa, rashin ƙarfin gwiwa wanda abin da take yi na kau da baɗala da ɓanna a jihar Kano. Cewa a matsayin gwamna ya fito a bakin shi a yinka jin cewa ana jefa mata da maza a cikin moto ba daidai ba ne. Eh, a addinin musulunci ba daidai ba ne wanda ba muharramin shi ba ya je taɓa mace a addinin musulunci, amma sai a duba da alherin abin da ake da sharrin abin da ake, wanne ne ya rinjaye wani? Alherin ya rinjaye sharrin. To idan Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi ba daidai ba, ai bai wuce doka ba, domin doka ta kafa shi, ita kanta hukumar ma doka ta kafa ta. A kira shi a yi mishi gyara, domin ba shi ke yi ba, in ma ana yin yaran shi suke yi, a nemo yaran. In hukunci ne kamar yadda aka kama su Murja aka musu hukunci, su ma a kama su a yi musu hukunci, saboda ya zama izina ga 'yan baya, ga kuma wanda za su zo su shugabanci wannan hukuma.
Amma me alaƙar wai wannan magana ne da Murja? Kana ta haɗa abin da kes ɗin Murja wanda tuni kotu ta riga ta yi hukunci an miƙa ta asibiti domin a duba lafiyarta. Ta ina kake gani maganar sun haɗu ne?
Eh, ta inda suka haɗu shine, ai ta ina ne kes ɗin ya fara tasowa a maganar hukumar Hizba?
Ai an taɓa raɗe raɗin cewa Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi resigning, ya bar me ya kawo wancan raɗe raɗin, me ya kawo wancan magana? Ai bai wuce maganan kama ita Murja ba. Kuma da aka kama Murja, ai ana zargin cewa an bi wani hanya ne a hukumance cewa an sake ta. Shine ya fusata a lokacin ake tunanin zai yi resigning, jama'a suka hana shi, ko kuma shine ya canza maka shi ra'ayi ya fasa janyewa. To ai duk akan shi ne, kuma akan su waye? Akan yan TikTok ne da yan waye, su ne aka fara zuwa hotel hotel ana kama mutane, ana hukunta su, ana ladabtar da su. Su waye yan TikTok din? Su waye yan social media din a jihar Kano?
Menene saƙonka ga shi gwamnan jihar Kano da ma Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ma ɗaukacin al'ummar jihar Kano?
Abin da zan kira Malam Aminu Ibrahim Daurawa a matsayin shi na malami mai faɗakarwa, mai cewa abi Allah, mai cewa abi manzon Allah, mai koyarwa da malamai magada annabawa, ya duba Allah, ya duba darajar Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya duba al'umman jihar Kano, ya duba musulunci. Wannan kujera ya dawo ya ci gaba da yi, kuma kai ya fushi, kuma kai ya rasa ƙwarin gwiwa, ya ma ninka abin da ya fi na da. Duk abin da doka ta tanada a bi hanyar doka, a ladabtar da masu yin baɗa, a kau da baɗala a jihar Kano. Ko muna kira ma da Malam Aminu Daura, muna kira ga hukuma, muna kira da duk wani mai faɗa aji su duba darajar manzo Allah, a ba shak Malam Aminu Ibrahim Daurawa shugaban hukumar Hizba na Arewa gaba ɗaya, kuma ya ci gaba daga inda ya tsaya. Muna kiran kuma al'umman jihar Kano su kwantar da hankalinsu don Allah, don Annabi, duk wani magana da za a faɗa mu duba musulunci fes, mu duba addininmu, mu duba al'adarmu, mu duba bayanmu, mu ajiye siyasa gefe, domin siyasa zai tafi ya bar mu, za mu mutu kabari za mu tafi, kuma a kabarin nan ana tambaya me ka aikata. Ba za a tambaye ka jam'iyyan ka ba, ba za a tambaye ka ɗan kasuwa ne kai ba, ba za a tambaye ka digirin ka nawa ba, ba za a tambaye ka kai gwamna ne ko kai minista ne ko kai kwamishina ne ba, za a tambaye ka halayenka ne, abin da kai da abin da Allah ya yi sanadiyan ka zuwa duniya shine ibada. Ibadan nan kuma ba za ana yi ne da ka ba, sai ka je makaranta ake koya maka tarbiyya, ake koya maka yadda zaka bauta ma Allah, ake koya maka bin Allah da rodo. Wannan maganan da ake yi yanzu ana magana ne akan ana kauce ma dokan Allah. Ya za a yi a dawo a bi Allah daidai? Ana koya ma yara tarbiyya da ɗa'a. Muna kiran al'ummar jihar Kano mu taya Kano addu'a, Allah ya shirya mu da zuri'a, Allah ya shirya gaba da bayan mu. Duk kuma wannan abu da aka sa a gaba na alkhairi, Allah ya tabbatar. Kuma waɗannan yara 'ya'yanmu ne, 'yan uwanmu ne, ƙannunmu ne, iyayenmu ne. Allah ka shirya su, ya shirya zuri'anmu, ya shirya gaba da bayanmu don albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.